Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu tattauna akan wasu abubuwa da suke faruwa a daidai wannan lokaci, musamman ma abin da yake faruwa tsakanin wannan babban jarumi, wato babban jarumi Ali Nuhu, da kuma babban jarumi kuma fitaccen mawaƙi, wato Nura M Inuwa, wanda mutane da yawa suke yawaita maganganu a kansu cewa ba sa jituwa. Rashin jituwarsu ba komai ne ke kawo dalilin faɗansu ba, sai dalilin faɗansu shine abin da yake faruwa. Kowa yana tunanin cewa yana ji da kansa shi babban mai kuɗi ne, kuma kowa yana tunanin cewa ya isa, ya cika, ya tumbatsa, ya batse, kuma kowa yana tunanin cewa ina da masoya a ko'ina. Kowa yana tunanin cewa duk inda yi magana kuma duk inda ya kai kukansa za a saurara, kuma kowa yana tunanin cewa duk inda yi magana ko ina maganarsa za ta yawo. Mutane da yawa sun daɗe suna ta mamakin hakan, hakan ne yasa yake ta baiwa mutane mamaki kuma yake ta ɗaga hankalin mutane. Sai dai dalilin faɗansu da kuma dalilin abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu, kowa ya riga ya gano, kuma kowa ya riga ya gano ya magance matsalarsu, wanda a daidai lokacin da mutane da yawa suka yi ca akan abin da yake faruwa, hakan ne yasa mutane har suka gano dalilin faɗan jarumi Ali Nuhu da kuma wannan fitaccen jarumi, wato Nura M Inuwa. Duk da dai da cewa Nura M Inuwa shi ba wai harkar fim yake ba, ya fi yarda da harkar waƙoƙi, kuma kowa ya san da cewa Nura M Inuwa bidiyon waƙarsa ma bai damu ya hau ba, domin mutane daban-daban daga garuruwa daban-daban suna ta yi mishi wulaƙanci har da cewa shi ɗan Daudu ne. Mutane da yawa suna cewa Nura M Inuwa ɗan Daudu ne, amma bai taɓa damuwa da hakan ba, domin ya san da cewa hakan idan ya ce zai damu, hakan zai dinga ɓata mishi rai. Hakan ne yasa baya taɓa yarda ransa ya ɓaci, kuma hakan ne yasa mutane da yawa suke ta ƙara soyayyarsa, kuma hakan ne yasa mutane da yawa suke ta ƙara ƙaunarsa a ko'ina. Duk da dai da cewa Nura M Inuwa yana da masoya a ƙasashe daban-daban, ba ma iya gida Najeriya ba, haka zalika shi kansa wannan babban jarumi, wato jarumi Ali Nuhu, yana da masoya daban-daban ba iya gida Najeriya ba. Mutane da yawa suna ta mamakin wannan ɗimbin masoya da suka tara, amma shi dai tabbas dalilin faɗansu a nan shine kowa yana tunanin cewa kowa yana ji da kansa ne, kuma kowa yana tunanin cewa kowa yana ji da kansa ne wajen ɗaukaka da kuɗinsa da kuma fasaharsa da baiwarsa, musamman idan muka ɗauko ɓangaren jarumi Ali Nuhu. Jarumi Ali Nuhu mutane da yawa suna ce mishi yana da matuƙar girman kai, kuma mutane da yawa suna ta cewa yana da wulaƙanta mutane, baya ganin girmama, baya ganin darajar na kusa da shi, kuma baya girmama manya ballantana yara. Kuma kowa yana cewa tabbas jarumi Ali Nuhu akan ₦5 za ku iya samun matsala da shi. Mutane daban-daban daga garuruwa daban-daban suna ta kawo kukan jarumi Ali Nuhu, wanda tabbas musamman ma ɓangaren mawaƙa da kuma ɓangaren masu harkar fina-finai suna ta cewa tabbas jarumi Ali Nuhu baya taɓa barin su samu damar da za su gudanar da wasu abubuwa na al'amuran rayuwarsu, domin ko da talla aka shigo da shi kansa, ko da talla ₦20,000 ne, za ku ga jarumi Ali Nuhu ya tsinci sunansa a ciki, ma'ana zai yi ƙoƙari ya kawo sunansa domin shi kansa a gudanar da wannan talla da shi. Baya taɓa yadda ya ɗaga wani ƙasa da shi kafa, ba zai taɓa tunanin cewa shi a yanzu ya girma ya wuce ƙarfin ya talla ₦20,000 ba. Amma jarumi Ali Nuhu akan yi rigima da shi kuma akan yi cece kuce da shi ba don komai ba sai don kawai a ga cewa ya samu wannan talla. Kuma mutane daban-daban daga garuruwa daban-daban suna ganin nauyin jarumi Ali Nuhu kuma suna ganin mutuncinsa. Hakan ne yasa mutane da yawa idan suka tsinci jarumi Ali Nuhu a cikin kokawar talla ₦20,000 sukan janye kansu kuma sukan zare jikinsu ko ba sa nunawa cewa sun ji haushi. Amma mun zanta da mutane daban-daban wanda suke cewa tabbas suna matuƙar jin haushin wannan abin da wannan jarumi yake yi, kuma tabbas idan har yana haka to tabbas al'amuransa ba zai taɓa ci gaba da gudanar da farin ciki a cikin rayuwarsa ba, domin duk wanda ya hana wani farin ciki shi ma ba zai taɓa yin farin ciki ba. Mutane da yawa tabbas suna matuƙar son wannan babban jarumi Ali Nuhu, domin ba don komai ba mutane da yawa suna cewa yana da matuƙar farin jini a ko'ina, kuma mutane da yawa suna cewa idan har ya ɗaga hannunka ka riga ka samu ɗaukaka a doron duniya. Domin jarumi Ali Nuhu mutum ne mai matuƙar ilimin addini da kuma na boko, kuma mutum ne mai ɗimbin wayewa, haka zalika yana da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, haka zalika yana da kamfani, ga farin jini, ga ɗaukakar da ya samu a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Hakan ne ya sa mutane daban-daban daga garuruwa daban-daban, ɓangaren samari da ɓangaren 'yan mata, suke matuƙar ganin girmansa, suke matuƙar girmama shi, kuma ba sa taɓa yadda su saɓawa al'amuransa. Da shi kansa wani fitaccen jarumi ko mu ce fitaccen mawaƙi, wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa yana matuƙar ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen ɓangaren masoya. Dukkan wani cikakken masoyi ko kuma dukkan wani Wani fitacce wanda yake matuƙar tsanantawa ɓangaren soyayya, tabbas zai buƙaci Nura M Inuwa a kusa da shi, domin Nura M Inuwa ya sanu a ɓangaren waƙoƙin soyayya, kuma waƙoƙinsa sun shiga ko'ina kuma sun shiga kowane lungu da saƙo. Hakan ne yasa Nura M Inuwa yake da ɗumbin masoya, duk da cewa ana tunanin cewa a cikin manya-manyan da suka tara maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, tabbas an san da cewa Nura M Inuwa yana ɗaya daga ciki, duk da dai mutane da yawa suna cewa Ali Nuhu shine na ɗaya, jarumi Adam A Zango shine na biyu, sannan kuma sai babban mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara shine na uku, sannan kuma sai wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa shine na huɗu. Duk da cewa akwai fitaccen mawaƙa da kuma fitaccen jarumai wanda ba a taɓa tunanin cewa ba za su zo cikin jadawalin waɗannan manya-manyan masu kuɗi ba, amma sai gashi Nura M Inuwa ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin lashe wannan gasa ta manya-manyan masu kuɗi a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai. Mai da shi kansa Nura M Inuwa yana matuƙar baiwa kansa mamaki, duk da cewa mutane da yawa suna matuƙar jin haushin Nura M Inuwa akan cewa menene dalilin da yasa baya taɓa yadda ya ga cewa ya ɗinka gizinoni, wato manya-manyan yaduka da shaddodi da gizinoni da bazin-bazin kala-kala a jikinsa. Sai dai Nura M Inuwa ba zai taɓa yadda ya ma ɗinki mai tsada ba dan komai ba sai dan baya so ya kashe kuɗi. Kuma Nura M Inuwa baya taɓa yadda ya ga ya hau mota mai tsada. Mutane da yawa suna matuƙar jin haushin Nura M Inuwa ta wannan gefen, sai dai Nura M Inuwa yana da matuƙar girmama na kusa da shi, kuma yana girmama na sama da shi, kai har ma na ƙasa da shi. Kuma Nura M Inuwa yana ganin mutuncin kowa da kowa, kuma in dai ka buƙaci taimako a gurin Nura M Inuwa zai taimaka ma, musamman ma ɓangaren waƙa. Nura M Inuwa ba shi da ƙyashi wajen taimakawa na ƙasa da shi. Mutane daban-daban suna matuƙar son wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Sai dai tabbas akwai wani babban al'amari da yake ƙoƙarin tasowa wanda har mutane suke ta cece kuce kuma suke ta maganganu akan wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna Real Dan Mama TV ko kuma AA Kasara TV ko AA Doka TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi.